نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf, ranar Laraba, masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 32 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa, faɗin Allah ta'ala: "Li nasibun mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabu was'alullaha min fadli, inna Allaha kana."
جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa likullin ja'alna mawaliya." Malaman tafsiri suna cewa mawaliya ana nufin shine warafa, masu gado. Suna kiran ibn al-ammi da maula, kamar yadda al-Fadlu ibn Abbas yake cewa: "Mahlan bani ammina, mahlan mawalina, la yatharan bainana ma kana madfuna." To kaga nan da ya ce mahlan bani ammina, sai kuma ya ce mahlan mawalina. Kaga banu da yake ɗaukan nauyin wani. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce: "Fa'lamu anna Allah maulakum." Sai ce: "Ni'mal maula wa ni'man nasir." Sannan kalmar maula tana nufin al-mu'tiku, wanda yake yanta bawa. Wannan yasa cin hadisin Bukhari manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Innamal wala'u liman a'taqa." Hadisin Bukhari da Muslim. Sannan shi kansa atik wanda aka ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ce ulul amri minkum. To a nan a cikin wannan aya ta Suratul Nisa, abin da ake nufi shine warafa, duk wanda zai gaje ka sunansa maula. Shi yasa Allah ce: "Wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun." Kowane dan adam, mace ne ko namiji, mun sanya masa mawaliya, magada. Mimma taraka alwalidani wal aqrabun, daga abin da iyaye suka bari ko kuma dangi mafiya kusanci suka bari. To Allah ya sanya wa mutane magada da za su gada daga dukiyar wa? Daga dukiyar shi wanda ya rasu. Allah ce: "Walladina aqadat aymanukum," waɗanda kuka kulla alƙawari da su da rantsuwarku. Wanda kaga ada ana kulla alƙawari tsakanin wane da wane, har gadon juna ake. Akan wannan ne za ga muhajir da ansar sun gaji juna. To sai Allah ya ce: "Walladina aqadat aymanukum," waɗanda wato kuka kulla alƙawari da rantsuwarku da su cewa sun zama ku, kun zama su. Sai Allah ya ce: "Fa'atuhum nasibahum," to su ma ku ba su rabansu daga dukiyar gada. Abdullahi dan Abbas ya faɗa yake cewa: "Kana al-muhajiruna lamma qadimul Madina," muhajir yayin da suka zo Madina, "yarithu al-muhajiri al-ansariyya," mutumin Makka sai gaji dan Madina, "duna dawi rahmi," kuma ba danginsu ba ne, ba su da alaka ta jini. Kuma kaga shi gado ai abu uku ne yake sa ai gado. Yace: "Asbabul mirathil wara thalatha, kullun yufidu rabbahu alwiratha, wahya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarithi sabab." Kaga aure yana sa ai gado, haka ka yanta bawa maza a gaje shi, sannan sai nasaba. To amma wannan ba ɗaya daga ciki. To amma muhajir sukan gaji ansar, kamar yadda ansar sukan gaji muhajir tun lokacin da manzo Allah ya haɗa su a matsayin ƴan uwantaka. To malaman tafsiri suke cewa lokacin da Allah ya ce "Wa likullin ja'alna mawaliya," wasu daga cikin malamai suna ganin wannan ayar ai ta shafe "Walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum," waɗanda kuka kulla alƙawarin ƙawance da su da rantsuwarku, ku ba su rabansu. A nan malamai sun fassara raban shine gado. To tun da gado ne, ana gadar juna kamar yadda muhajir da ansar suke gadar juna, ina fatan gane. To kaga yanzu tun da aka ce kowa an sa mai magadansa daga danginsa, an gane? To kaga kenan wannan magana ta "Walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum," to an shafe ayar.
Wannan ita ce fahimtar wasu daga cikin malamai na musulunci. Idan mun kalli magana ta biyu, maganar Ibnu Jarir tabari, Ibnu Jarir tabari ya ce a'a, ya ce a'a, ba haka ba ne. Sannan mun da za mu kalli hadisin Jubair ibn Mut'im da ya ce la hilfa fil Islam, a musulunci ba za zuwa kulla kawance da wani da wani har su zo su gaji juna ba, babu wannan a musulunci. Wa ayyuma hilfin kana fil jahiliya lam yazidhu al islamu illa shidda. Amma duk wani kawance na jahiliya ba abin da musulunci ya kara masa sai ƙarfi. To malam ya ce wa hada nassun fi radd ala ma dhahaba ila tawaruth bil hilf al yawm. Waɗanda suke zuwa su kulla kawance har su zo suna gadon juna, to musulunci ya soke wannan yanzu. Wanda kuma kaga shi mazhaba Abu Hanifa kenan. Da Allah mun gane? To idan mun kalli a wasu daga cikin malamai, abin da suke cewa wannan ayar, gabar ayar nan, walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, to ayar da ta shafi wannan ita ce aya a cikin suratu Al-Anfal, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Muna gane? Da kuma wacce da ke cikin suratu Al-Ahzab, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Suka ce wannan ita ta shafi wannan aya. Ibnu Jarir ma dan ya tabbatar ma da cewa wannan ayar an shafe ta, to su kuma sai suka zo da wani theory, wani fassara guda uku ta uku. Asali ayar na nufin walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, tana magana ne akan gado ta hanyar kawance kamar yadda muhajir da ansar suka yi. Mun gane? Amma lokacin da Allah ya saukar da wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, sai zo an shafe wannan gadan. Amma har yanzu za a iya yin kawance akan an-nusratu wan nasihatu wal ma'unatu. To da haka in muka ɗauki wannan fasara, abin da take nufi walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum min an-nusrati wan nasihati wal ma'una. Har yanzu za ku yi kulla kawance amma na hanyar taimakon juna da yi wa juna nasiha da kuma agaza juna. Ta wannan fassarar ayar hanyar tana nan muhkama ce, amma ta fuskar gado ayar tana nan mansukhiya ce. Ina fata an gane. Shine walladina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah ya kasance mai shaida ne akan dukkan komai. Wanda wannan me yake nunawa? Wannan yana nuna cewa in dai akwai alƙawari da amana tsakaninku da mutane, to lalle a kula da wannan alƙawarin. Addinin musulunci bai da cin amana ba. Addinin musulunci bai da karya alƙawari ba. Shi yasa ya zama alamar munafiki karya alƙawari. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un min kunna fihi kana munafikan khalisan wa man kanat fihi khaslatun kanat fihi khaslatun min an-nifaq. Abubuwa guda uku huɗu, duk wanda ya hada su to ya zama cikakken munafiki. Amma idan kuma kana ɗaya daga ciki, kana da wata ɗabi'a ta munafunci, shine idan haddatha kadhab wa idza wa'ada akhlaf ko wa idza ahada gadar, in ya alƙawari ya yaudara, wa idza atumina khan, in an bashi amana zai ci, sannan wa idza khasama fajar. Wancan ya ce menene a ayatul munafiqi? Sai ce idza haddatha kada wa idza wa'ada akhlaf wa idza atumina khan. Addinin musulunci bai da cin amana ba. Sai ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Allah ya mana umarni da bayar da amana ga duk wanda ya cancance ta, saboda ita amana nauyi ne mai ƙarfi. Shi yasa da kansa ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Yace mu mun bijirar da amana ga sama da ƙasa da duwatsu, duk suka ce ba za su iya ba, suka tsorata suka ce ba za su iya ba. Amma ɗan adam sai zo ce zai iya, saboda shi dama ya kasance zaluman jahula, mai yawan zalunta kansa, mai yawan jahilta kansa. To da haka dole ka kulla amana da shi, ka kiyaye masa.
Shi sa ya inganta hadisi cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa man mata wa huwa bari'un min al-kibri wal gululi wad daini dakhala al-janna. Duk wanda ya mutu amma a lokacin da ya mutu da shi bai da matsala guda uku. Na farko shine girman kai. Mai girman kai? Batarul haqqi wa gamtun nas. Take gaskiya da raina mutum. Na uku shine al-gulul, cin amana. Domin malamai sun fassara algululi ko dai satar dukiyar ganima ko kuma a baka wata amana ta al'umma ka ci. Na uku bashi. Duk wanda ya mutu ba wannan a kansa to zai shiga aljanna. Ka gane daga ciki akwai cin amana. Kuma wannan cin amana da ke gani shine abin da ya lalata dukkan komai da komai namu. Cin amana. Yanzu ƙasa irin Najeriya da ake cikin, musamman yankinmu na arewa ko kuma Najeriya gaba ɗaya da ake cikin wahala, a ce ana tuhumar mutum uku, ana zargin mutum uku da ɓatan kuɗi tiriliyan 210. Mutum uku ake tuhuma, sun yi sun ci ba su ci ba Allah ne sani, amma dai ana tuhumar su. Ba dan al'adarmu a wajen karatu ba mu faɗa suna ba da sai mu ce wane da wane da wane, amma dai a bashi haka mutum uku sun ɗauke tiriliyan, ba fa biliyan ba, ba miliyan ba, tiriliyan. In ba gane ba, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 1000 shine tiriliyan 1. Amma mutum uku sun batar da 210, ana nan ana tuhumar su. To yanzu ga wannan hadisin abin da yake, wannan abin in ya tabbata akan su gaskiya ne, sunansa gululi. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Za la faɗa hadisi, in ka ɗauko, in ka saci raƙumi, za ka ɗauko shi a bayanka ka taho gurin manzon Allah, raƙumin nan yana kukan raƙumi, za ka ce ya Rasulullahi taimake ni, ya ce a'a, na ma bayani tun a duniya, ba taimakon da zan baka. Haka saniya, haka tumaki, haka idan ka ɗauko abin da ya kira summit, shine kuɗi wanda baya magana, zaka niki niki zaka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi da shi kuɗin da ka sata, ka ce ya ma'aiki Allah taimake ni, za a sa ni wuce, ce na ma bayani tun a duniya. Amma suna nan ɗiba suke yi, saboda mutane sun ɗauka baka da mutunci, baka da daraja sai kana da kuɗi. Da haka aka jefa talaka cikin bala'i. A ƙasar da take fama da insecurity, a ce an samu mutanen da suke kuma duka waɗannan mutanen fa 'yan yankin arewa ne, 'yan yankin arewa ne. Shi yasa za ga cewa wai shugabanninmu na arewa ne suke da laifi ko shugaban ƙasa ne yake da laifi? Kaga da ƙarshe za gane shugabanninmu sun fi shi laifi. Ɗazu ina kallon Sheikh Azzamfari TV, wani ɗan uwa ne Malam Azzamfari, mutumin mu ne. Sai zo yake wata magana, ya ce a Zamfara saboda matsalar tsaro, Supreme Council for Shari'a suka yi ƙoƙarin su haɗa shi gwamnan Zamfara na yanzu da kuma shi ministan tsaro Matawalle kenan, don a samu daidaito tsakaninsu su tinkari matsalar tsaro. Wannan Supreme Council for Shari'a sai suka je suka samu Matawalle, a yadda shi a Zamfara ya faɗa. Da suka samu Matawalle, sai Matawalle ce ya yadda a yi musu sulhu da shi gwamnan Zamfara na yanzu, kuma idan ma aka yi sulhu shi ya saba, sai ya ce to malamai su hau mumbari su tsine masa albarka. Daga wannan lokacin da ya ce ya yadda, sai da suka yi wata 6 ba su iya samun sun ga gwamnan shi Zamfaran ba, kamar yadda shi a Zamfaran yake faɗa. Domin a samu a daidaita, ga ƙaramin ministan tsaro a gari, ga gwamna, in suka haɗa ƙarfi da ƙarfe ƙila a samu sauƙin insecurity, ƙila ma su fi iya tunkarar gwamna. Ya ce tun Disamba 2024, in ban yi kuskure ba, da suka yi za a haɗu, za a tattauna, za a san gwamnan bai yadda an zauna ba tun Disamba 2024. Dan a lokacin za a je taron wata musabaka, ya ce in an da daga musabaka za a zauna a 2024 Disamba.
Har yau ba iya samun sa an yi wannan zaman an yi musulhu ba. Amma yanzu saboda buƙatar kansa ce shi gwamnan, domin shi ya faɗi dalili, ya ce akwai palliative da ake bayarwa na 500 billion, saboda baya APC ba a bashi ba. Yanzu saboda buƙatar kansa, saboda raɗin kansa, saboda wasu dalilai na kansa, ya koma cikin APC ɗin, kuma dole za su haɗu da Matawalla. A nan gurin da shi da Matawalla, waye mutumin kirki? Matawalla ne. Matawalla ne mutumin kirki, saboda Matawalla ne ya yadda a yi sulhu don a taimaki talakawa akan harkar tsaro. Shi kuma yake yadda ya haɗu da Matawalle. Wallahi ko kashe-kashe muka yi da dangina da dangin mutum, ka ƙarshen dai gaba kenan. Idan aka zo aka ce za a zo mu haɗu ni da wannan mutumin a samar wa mutane sauƙin harkar tsaro, wallahi zan yadda, wallahi zan yadda. To amma mutane ina? Wannan su ne irin gwamnonin da muke da shi. Da a ce muna da gwamnonin gaske, muna da sanatocin gaske, muna da reps na gaske, wallahi da ba haka ake arewa ba. Da haka matsalolin arewa su suka sani, shugaban kasa ne ya sani. Duk da shi ma ba za mu exempting sa ba, ba za mu exonerating sa ba, amma su sun kare yankin su, balle shi ya kare musu. Kowa kuɗi, kowa shi dai a bashi kuɗi, duk wanda za a ba kuɗi shi kenan ya yadda ai komai. To yanzu da bai dawo don ai maganin tsaro ba, ai dai ya dawo saboda buƙatar kansa. Kuma da yawa daga cikin su, insha Allah, buƙatar su ba ta biya ba. Da izinin Allah buƙatar su ba ta biya ba. Za su sha mamaki. Ba dai sun yi sacrificing talakawa da zaman lafiyar talakawa da walwalar talakawa, to da izinin Allah sai Allah ya nuna musu iyakarsu. Allah ta'ala shi ne sai Allah ta'ala ya ce:
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce: ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mazaje su ne qawwamuna, su ne tsayayyu, 'ala an-nisa'i, akan mata. Ma'ana su ne jagororinsu, su ne shugabanninsu, su za su sa su, su ne za su hana su. Amma me yasa Allah ya ba mazaje wannan matsayin? Sai Allah ya ce: bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya fifita sashen su akan sashi. Ma'ana Allah ya fifita sashen mace akan sashen namiji. Wa mu'addibuha idza awajjat, cewa shine shugabanta, shine babba a kanta. Amma duk matar da ta zauna iya kanta, to ba za ta yi kima ba, za ta yi daraja ba. Shi yasa za ga cewa matan annabawa suna ƙarƙashin annabawa ne, shi yasa suka yi kima, suka yi daraja. Matan ala afdalu minan nisa, domin namiji ya fi mace. War rajulu khairun min al mar'a, kuma jinsin namiji ya fi jinsin mata alkhairi. ولهذا كانت النبوة مختصة بالرجال، وكذلك الملك الأعظم لقوله صلى الله عليه وسلم. Mana gana yake cewa annabta duka ta maza ce, ba mace ba annabiya. Muna gana shi sa ya ce illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. To wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari ya ce: lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da mace ta zama shugaban su, to waɗannan mutanen ba za su rabauta ba. Da haka wilayatul amma ba a ba mace. Mace ba ta, haramun ne mace ta zama governor, haramun ne ta zama shugaban ƙasa, haramun ne mace ta zama chairman. Idan mace ta zama chairman na local government, to wannan kuɗin da take ci haramun take ci, domin shi kansa wannan matsayin nata haramun ne. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Mutanen nan ba za su rabauta ba waɗanda suka jibintar da al'amarinsu, shugabancinsu suka ba wa mace. To wasu malamai na cewa har matsayin alƙalanci haramun ne mace ta yi alƙalanci. Duka wannan yana ciki, wannan duka abu ne na maza. Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da maza, abin da yasa suka zama tsayayyu akan saboda su suke ciyar da dukiyarsu. Shi yasa in kana so ka zama cikakken namiji mai control a gidanka, ya zama kai kake providing komai. Wannan mummunar ɗabi'a da ta shiga matasa cewa suna son su auren jari, to wannan lalaci ne. Kaga mutum wai shi yanzu ba zai aure ba sai gidan masu kuɗi, ko kuma a'a, yana da shekara 20, 25, ya je ya samu wata tsohuwar guzuma mai shekara 40, 50 wadda tana da kuɗi ya je aura. Wannan duk lalaci ne.
Kai ne ya kamata ka zama namiji mai zuwa ka nemo ka kawo. Saboda me? Da wannan ne ake iya controlling mata. Dama Allah ya ka kafi ta ƙarfi, kafi ta damar zartarwa, to ya zanto kuma kana ɗaukan nauyinta. Ya zama kana ɗaukan nauyinta. Ba a fara samun mata su ringa maza tawaye ba sai lokacin da mata suka fara nemo abincin da za su ci da suturar da za su sa da kulawa da 'ya'yansu. Daga nan maza suka fara rasa damar da suke da ita akan matansu. Wannan yasa kowace mace sai ta yi aiki, wannan sai ta yi kasuwanci. Sai ya ga mutum yana nan amma matar suna zuwa Dubai saro kaya ko Malaysia ko wani guri. Ta je ta yi sati 2, ta yi sati 3 ita kadai. Ita ba mala'ikiya ba, ita ba annabiya ba. Wai kuma ya zo yana tinkawo, aini na yadda da matata. A ita mace ba a ce an yadda da ita, matakan tsaro ake sa mata. Yawwa, amma mace ba a ce ko yarka ce kace ka yadda da ita, to za a ga ba daidai ba. A'a, matakan tsaro, eh, ka yadda tana da tarbiyya, amma sa mata matakan tsaro. Muna gane ha? Shi sa ni kaga yana daga cikin ra'ayina, duk yarinyar da ba da 'yan gidansu za ta je tahajjudi ba, ba da yayinta za ta je tahajjudi ba, to iyayenta su tsare ta a gida ta tahajjudinta a cikin gida. Domin da yawa daga cikin 'yan mata suna zuwa tahajjudi. Wannan iya daga cikin matsaloli da ake samu a wajen maulidi da kuma wajen tahajjudi. Wannan gaskiyar magana ne. Yarinya ta taho gurin maulidi, malamai ba su sani ba, iyaye sun ta bar gida, kawai sai ta waske. Yarinya ta tahajjudi, mahaifiyar tana can tana ce Allah sarki, yanzu wancan ta daga hannu tana min addu'a, amma kuma ta je can ta daga wani abun daban. Matsalar kenan. Da haka duk yarinyar da ba da ƴan uwanta za ta je ba, ba da kuma ƴan uwanta mata za ta je ba, da ƴan uwanta maza za ta je ba, da iyayenta ba, to ta zauna a gidanta ta tahajjudi. Dan tarbiyyarta wajibi ne, tahajjudi kuma mustahabbi ne. Wanda a tsare wajibi a ƙyale mustahabbi. Muna gane? Wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji shi yake bayar da mai sadaki, shi yake ɗaukar responsibility na mace. Duk wani abu da take buƙata namiji ne yake. Shi sa Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja. To yasa nan ba Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sai ya ce fasalihatu. Kaga mata salihai na gari, in kana so ka gane siffa su, su ne qanitatun, masu da'a ga Allah, masu da'a ga mazajensu. Hafizatun lil gaibi, sannan mai kiyayewa a gaibu. Me ake nufi mai kiyayewa a gaibu? Shine tahfazu zawjaha fi ghaibatihi fi nafsiha wa mali. Tana kiyaye wa mijinta in baya nan. A kanta za ta kiyaye kanta, ba za ta je ta harkar banza ba. Dukiyarsa da ya bari ba za ta mai almubazzaranci ba, za ta yi abin da ya kamata, za ta kula da 'ya'yansa. To wannan shine hafizatul lil gaibi bima hafizallah, da abin da Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shine duk abin da Allah ya ce ta yi na daidai za ta yi, ko da mijinta yana nan ko baya nan. Duk abin da Allah ya ce ta bari na haramun za ta bari, ko mijinta yana nan ko baya nan. Sabanin wasu matan, duk lokacin da suka ga ba mijinsu, to kuma daga nan za su tafi neman waɗansu mazan na daban. Lala mun gani? Sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, waɗannan matan da kuke jin tsoron kangare wasu, mana matan da suke kangare muku. Dan asalin kalma annushuz daga irtifa. Lokacin da mace ta kangare mijinta, ai ta daga matsayinta sama da nasa. Da ta zauna a ƙarƙashinta da ba ta ɗaga ba, balle ma har ta saba masa. To Allah ya ce matan da kuke jin tsoron kangarewarsu, Allah maɗaukin sarki sai bayar da matakai. Mataki na farko sai ce fa'iduhunna, ku yi musu wa'azi. Kamar yadda na faɗa, annushuz shine al-irtifa. An kira shi da kangarewa saboda ka kangare yin biyayya ga wanda yake sama da kai, ka kaje sama da shi kenan. To ita kuma kullum mace a ƙasa da namiji take, saboda haƙƙin namiji akan mace fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'idami haqqihi 'alayha. Wannan hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce akwai wani mutum da zan ce wani sujuda, da mata zan sa ta mijinta sujuda saboda girman haƙƙin miji a kanta. Da a ce akwai wanda ya cancanci a mai sujuda, to.
To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mace ta mijinta sujuda saboda girman haƙƙin mijin akanta. Amma yanzu Turawa sai suke koya mata kan garewa, sai a ce ma "What man can do, woman can do better," while it is untrue. Ba gaskiya bane. What man can do, woman can do better. Ai kala rawi da ya ce to in kin isa ke fitsari a kwalba. Kaga mataki na farko kenan. Kala rawi ya ka faɗa, ya ce in mace ta isa, in dai ta ce ita namiji ɗaya ne, ta fitsari a kwalba, amma namiji in yana so ya fitsari a kwalba kuma zai iya yi. Kaga ba ɗaya ba ne kenan. Na biyu, wata rana na yi wa waɗansu mata ‘yan uwana ne wa'azi. Kasan ‘yan boko sun yadda da "what man can do, man can do better." Muka yi tafiya da su can wani gari a cikin Jigawa, garin Gabas. An yi ruwa. Da muka shiga wani guri za mu wuce, mun ga sabon mota, ruwa kan bonnet. Wannan matan yan boko suka ringa cewa a kira maza su fitar da motar nan. Na ce a'a, ai "what man can do, woman can do better." Da ku shigo ruwa kawai, ko ba haka ba? What man can do, woman can do better. Da haka to ku shigo cikin ruwan nan daga motar nan kawai. Ba haka sun san ba ɗaya ba ne. Namiji yanzu in ka bar shi da kansa zai iya ciyar da kansa halali har ya mutu. Amma mata da yawa, ban ce duka ba, in ka ce su za su ciyar da kansu, sai dai su je su zina su ciyar da kansu, dan ba su da ƙarfin da za su iya wannan. Shi sa Allah ya ce a ringa ciyar da su. Kuma ka gane, ba macen da za ta yi kima, na gaya muku, in ba ta ƙarƙashin namiji a matsayin aure ko namiji da ke kula da ita. Yanzu ka kalli iyayenmu mata, iyayenmu da mu suka haife mu, za ga har yanzu suna cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Allah bai tozartar da su ba. Me yasa? Saboda sun yi wa iyayensu biyayya, sannan sun yi wa mazajensu biyayya. Da yawa daga cikin iyayenmu yanzu suna samun abin da iyayenmu ba su iya ba su ba. Me yasa? Saboda waccan biyayya da suka yi. Ai da aka ce ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, wannan ka'ida ne, haka take. Baka taɓa yi wa Allah biyayya ka bi abin da Allah yake so Allah ya tozartar da kai ba. Mata ana gaya musu aure shine darajarsu. Yanzu ko yara za ka ɗauka irin 'yan gidan gala, irin 'yan fim mata da sauransu, za a ga da ƙarshen rayuwar sai sun zo sun gida na sani, saboda wancan biyayyar da wancan haƙurin ba su yi shi ba. Yanzu dole su yi wannan biyayyar, su yi wannan haƙurin. Wasu ka ce alfawatihu unwanul khawatimi. Abinda ka buɗe rayuwarka da shi, to shine determining factor na cewa ga yadda ƙarshen rayuwarka zai zama. In kana so ka gano yaya ƙarshen wanda zai ƙare, kalli rayuwarsa daga samartakarsa zuwa tsufansa, me ya tsaya yana yi. Yanzu na muna cewa hanya bayan Allah nan daga Ikaristo, to ɗaya daga cikinsu muna tahowa sai ce min ina wannan dattijan fari, wani Alhaji Ibrahim, wani Alhaji Kabiru, tare muke da shi Alhaji Kabiru. Ya ce mutum ya tsufa haka a musulunci ya yi nasara. Dattijo ne, gashinsa ko bakin gashi babu, amma duk inda aka yi tafsiri yana nan, duk inda ake sallah yana nan, duk inda ake kaza nan, ba za ka taɓa ganin shi a guri ba irin wannan ba. To wannan me yake nuna ma? Shine rayuwarsa ya karar da ita a cikin abubuwa masu kyau. Shi sa yaran nan yan rawa da yan gala da yan fim muke musu nasiha, sai ga su kuma duk wanda zai musu nasiha sai su ɗauke shi abokin gaba. Waɗannan matan mazan da suke yin fim da ku da kuma mazan da suke neman wasu daga cikin ku, duka suna amfani da ƙuruciyar ku ne, suna baka abin duniya. Shi kuma abin duniya baya lasting. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baq. Duk abin da ke wajen ku zai kare, a gurin Allah abin Allah ne yake dawama. Suna gama exhausting wannan ƙuruciyar taku, daga nan za su yi abandon ku, zai su nemi wasu. Ko kuma a lokacin kuke neman a tallafe ku, amma ba za ku samu ba. Amma idan mace ta yi haƙuri ta yi aure, tana zaune da daɗi ba daɗi, za ta haifi 'ya'ya. Wata rana 'ya'yan nan su za su yi mata abin da mai yiwuwa ma mahaifinsu bai mata ba. Kuma duk tashanki sai an neme ki an rasa. Farkon hawan wannan gwamnatin ta Kano an yi rigima da wata. Wannan da aka yi rigima da ita, da ba trending take yi ba, yanzu kana ganin ta? Faja'alnahum ahadith. Za ka iya tuno mutane daban-daban irin wannan. Shi sa wani yana nan yana rawa, yana rawa, yana rungumar mata, yana kaza, shi ba wanda sai hana shi. Na ce Allah sarki lokaci. Na zai nasara ba. Da haka in kana so ku shirya da Allah, shi Allah ba kuɗi ake bashi ba, kuma Allah ba bambadanci ko munafunci ake zuwa a masa ba. A'a, shi Allah gaskiya da gaskiya ne kawai. To da haka mace in tana so ta kima, ta daraja, ta biyayya ga mijinta.
In ba ta biyayya da mijinta ba, ita ta ja. Shi sai ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da'a ar-rajulu imra'ata ila firashi fa abat alayhi la'anat al-mala'ikatu hatta tusbih. Idan miji ya zo ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, wannan matar sai ta ki zuwa, to mala'iku za su ringa tsine mata albarka har sai gari ya waye, har sai gari ya waye. A wata riwayar, idza batatil mar'atu hajiratan firasha zawjiha, idan mace ta wayi gari tana mai kaurace wa shimfiɗar mijinta, la'anatha al mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku na tsine mata albarka har sai gari ya waye. To wannan yasa Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron kangare wasu, fa'iduhunna, to ku yi musu wa'azi, a ja aya, a ja hadisi. Amma mata ba kowa ba ne yake musu wa'azi su ji ba, kowane mai ke matarsa wa'azi ta yadda. Wani babban malamin wata rana a shiyar yana wa matarsa wani wa'azi da wani hadisi, ashe jinsa kawai take, sai wannan sai ga wani ɗalibinsa. Shi wannan malamin ɗalibansa ne suka koya wannan malamin. Kun gane tazara ko? Ba malamin ne ya koya mai direct ba, wanda malamin ya koya shi kuma shi ya koya wannan malamin. Sai aka sako wa'azinsa a rediyo, sai ya faɗi hadisin. Malamin yana da ta ce, malam, ashe dama hadisin nan da kake gaya mun gaskiya ne? Ta ce, malam, dama hadisin da kake gaya mun gaskiya ne? Wato duk da yake gaya mata bata gamsu ba. Shi kuma ya tsaya na maki ya ce, wane fa, wai wane ne faɗi hadisi aka yadda, amma ni ba a yadda ba. To gane dan ba lalle ba ne ka zo mata ka wa'azi ta yadda. An gane? To amma dai Allah ya ce fa'iluhunna, ku yi musu wa'azi. In wannan bai yi ba, wahjuruhunna, to sai ku kaurace musu. To yaya ake kauracewa? Huwa Allah yujami'aha wa yudaji'aha ala firashiha wa yuwalliha dhahra. Ba za ka yi mu'amala aure da ita ba, ba za ka yi jima'i da ita ba, ba za ka yi kwanta da ita ba akan shimfiɗarta. In ma ka kwanta sai dai ka juya mata baya, ta kalli gabas ka kalli yamma. Wasu ma daga cikin malamai suka ce wala yukallimuha ma dhalika wala yuhaddithuha. Bayan sallama ko magana ba za ka yi mata ba, hira. Da Allah mun gane? Saboda ana so ta ji a jikinta. Shi yasa ma kalli hadisin Muawiya ibn Haida al-Qushairi yake cewa ya Rasulullahi, ma haqqun ra'ati ahdina alai, ya ma'aikin Allah, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Manzo Allah ya ce an tut'imaha idza ta'imt, ka ciyar da ita idan ka ci, wa taksuha idan tasait, kai mata tufafi idan ka yi tufafi, wala tadribil wajha wala tuqabbih. Sannan kada in zaka dan dake ta irin ladabin nan, to kaka dake ta a fuska, kuma kar ka munana ta. Malamai suka ce kakkai mata addu'ar Allah ya munana ta, kuma ka ce ita mummuna ce. Wala tahjur illa fil baiti, ba za ka kaurace mata ba sai a cikin gidan. Kaga da aka ce wahjuruhunna, ku kaurace musu, to dole duk ka shimfiɗar za ka kauracewa, amma ba gidan ba. Dole za ku kwana tare a ɗaki ɗaya da kuka saba, tana kan gado kana ƙasa, tana cikin ɗaki kana falo, har sai ta baka haƙuri ta janye abubuwan da take yi. In wannan bai ba, Allah ce wadribuhunna, Allah ce ku dake su. Amma duka wanda ba zai sa a ji ciwo ba shine dukan da ba zai tayar da fata ba, sannan ko ba zai fasa fata din ba. Duk dukan da ya tayar da fata ko ya fasa fata, to ga wannan akwai matsala. Shine wanda suke cewa wai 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 da hannun riga, a'a, za ka dan dake ta dai ka razana ta. Muna gane? Ba kuma yadda wasu ke ba kawai su zage sai ringa kutufo, kai ka ɗauka cewa ya je filin damba ne. An gane ko? Malam ya ce idan lam yartadi'na bil mau'ida, in ba su daina ba saboda wa'azi, wala bil hijran, haka in kaurace musu ba, falakum an tadribuhunna darban ghayra mubarrihin, sai ku dake su duka wanda ba zai sa a ji ciwo ba. Ya inganta hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari cikin Sahih Muslim, a hajjin bankwana sai ce wattaqullaha fin nisa, wattaqullaha fin nisa, kun tsoron Allah game da al'amarin mata. Su ɗan abokan zaman ku ne, sannan kuma wato haƙƙin ku ne kar su kawo wani kan shimfiɗar ku wanda ba kwa so. Mana cikin ɗakin ku na kwana kar su kawo wani, ko mace ko namiji, inda ba kwa so kar su kawo. Fa in fa'alna, in ku suka aikata suka saba ma Allah, fadribuhunna darban ghayra mubarrihin, sai ku dan dake su duka wanda ba zai tayar da fata ko ya sa a ji ciwo ba. Wala kunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, kuma suna da haƙƙi na a ciyar da su, suna da haƙƙi na a yi musu tufafi gwargwadon yadda shari'a ta ce. To wannan shine matakai na shari'a. Fa'iluhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Lala mana gane ha?
To wannan da shine idan an samu mace ta kangare, da shine ake kulawa da ita. So da yawa maza da dama su suke sakin damar su, sai ya zanto cewa kuma gidansu ya zo ya lalace. Za ga mutum bai isa ya ce ba, bai isa ya ce ba, kuma aksarin masu mata ɗaya gaske, ban face duka ba, amma aksarin masu ɗan mata ɗaya za ka same su ba su da sai na gaba ɗaya a cikin gidansu. Yan kaɗan da suke da sai, amma wasu ba su da sai. Shi sa za ga wani idan zai ƙara aure, wai sai ringa tunanin mata gida, me haƙƙinta a ciki, na ruwanta? Ba wani ruwanta a ciki. Ka mata mutunci shine ka gaya mata za ka yi aure. Amma abin da Allah ya ce ma fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. To namiji so ake zama tsayayye a cikin gidansa. In ka ce yes yes, in ka ce no no, haka ake so namiji. Kai kuma sai ka ji tsoro wannan yes da no ɗinka su tsaya a ƙarƙashin shari'ar Allah. To amma za ga wani bai da ba shi da wannan, iya da cikin abin da ke lalata family, a ƙyale mata suke jagoranci, saboda su mata da yawan su a karkace suke, da yawan matakin su karkatacce ne. To kuma kana son ka ji daɗin tankwara gidanka shine a ce akwai mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. To daga nan ko za a ringa competition ne na kyautata ma, za a ringa competition ne na kyautata ma. Wani bawan Allah ya zo zai ƙara aure, yana ta so zai tsorata kawai nan da ya ta maza ya ce zai yi. Da uwar gida ta gano cewa auren nan da gaske za a yi, ta zo ta same shi ta ce to dan Allah da abin da na ma da ka yafe, sannan kuma ka gaya min me kake so me baka so. Wai ka ji duk zaman da suke bari san me yake so me baya so sai yanzu. Shi yasa an kana so ka gane soyayyar mata da Allah ya ce min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. To matan ka su fara daga biyu. Amma yanzu wani yana ganin a gidan sai ga ai shi bai da problem. Ka san daɗin da baka sani ba ba daɗi ba ne, wahalar da baka sani ba wahala ba ce. Yanzu Allah ya kiyaye a ce a bayan nan gaban ɗin nan sun taho, ai ba mu sani ba, jira za mu sai sun zo duk su cuce mu. Kaga bala'i ne da mu san da shi ba. Amma yanzu za a ce ga can a ƙofar Mazugal, da yanzu zan yi subhanaka allahumma rabbana bihamdika dan mu mutanen mu zagaye, ko ba haka ba? Saboda mun san ga bala'i ya to shine matsayin mai mata ɗaya, shi bai san halin da yake ciki ba, sai ran da ya aure a ranar zai gane. Muna gane? To wannan shine matsayin mai mata ɗaya, yana cikin damuwa bai sai yana cikin damuwa ba. Ka san so da yawa yanzu ana sai da maganin maza, maza fa lafiyar su lau. Ka zauna da mace shekara 10, shekara 20, har kun zama muharraman juna. Da waje je samu wata 'yar shekara 20, 25 ya auro, sai ga ya dawo cikakken namiji, ya ringa tunanin cewa dama lafiya ta lau. Kuma ka jarraba gani, musamman ma kana da kuɗi hannu na mai kafaɗa.
Allah ce fa in ata'anakum, idan matan suka yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku nemi wata hanya akan su da za ku zalunce su. Allah ya ce inna Allaha kana aliyan kabira. In ma kana jin kana sama da wannan matar, to ka sani inna Allaha kana aliyan, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance shine aliyan, wanda yake sama da kowa. Shi sa Malam Ibnu Kasir ya ce wannan tahdidul lirrijali, wannan tsoratarwa ne ga maza. Idza bagaw ala nisa'i min ghairi sababin, in suka yi zalunci matansu ba da dalili ba, to fa inna Allaha kana aliyan kabira, shine ma'anarsa fa inna Allaha al-aliyal kabira waliyuhunna. Ma'ana Allah da ya kasance sama da kowa, ya kasance babba ga kowa, to shine majibincin su. Kagan Allah ya zama majibincin su kuma kai kuma ka shiga ba ne. Wa huwa muntaqimun mimman zalama kunna, Allah ne zai ɗauki fansar wanda ya zalunce su, wa ya zalunce su, wa baga alaihinna, ya kuma ketara, wato ya zalunce su ta hanyar da Allah madaukin sarki bai ce ya musu haka ba. Da haka ita matarka amana ce. Manzo Allah ya ce kun riƙe su ne da amanar Allah, an halatta muku farjin su ne da amanar Allah. Da haka ita mace dole sai ka kyautata mata. Shi sa Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da su ta auratayya gwargwadon yadda shari'a ta ce, da ƙauna da soyayya da jin kai da tausasawa. Sannan na sha gaya mana, mace in dai namiji yana so ya gane mace ce kuma ya mata mu'ashara mai kyau, to dinga kashe mata kuɗi.
Lalle a rinka kashe mata kuɗi. Yawa, in baka da kuɗi ka jira ka samu kuɗi. Wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Sai Allah ta'ala ce:
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Na malamai faqihai suna cewa idza waqa'a ash-shiqaq bayna az-zawjayn askanahuma al-hakimu ila jambi thiqatin yanzuru fi amrihima. Idan mace da namiji suna samun saɓani, kasan za ka ga wani auren yau fada gobe fada, yau fada gobe fada. To idan aure ya zama irin wannan, to a samar da wani amintacce wanda zai zo ya zauna tare da su. Shine Allah ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron saɓani tsakaninsu, ma'ana tsakanin miji da mata, fab'athu hakaman min ahliha, sai ku tayar da mai hukunci daga danginta, daga ahalinta, kamar waliyinta, kamar wani sai ya zo. Wa hakaman min ahlihi, da mai hukunci daga ɓangaren sa, ma'ana iyayenka su zo, iyayenta su zo, ko kuma wasu daga cikin danginka su zo, wasu daga cikin danginsa su zo. Dan me? Dan a tattauna. Shi yasa ya inganta manzon Allah sallallahu ya inganta Ubaida yake cewa shahidtu aliyan, na halarci gurin Sayyidina Ali, wa ja'atuhum ra'atun, sai ga wata mata ta zo masa zawjuha tare da mijinta, ma a kulli wahidin minhuma fi'amun minan nas, kowanne ya zo da wata jama'a ta mutane, ta zo da nata, ya zo da nasa. Fa akhraja haula'i hakaman wa haula'i hakama, wannan sai suka fitar da wanda zai hukunci, wannan ma suka fitar da wanda zai hukunci. Fa qala al-aliyu lil hakamaini, wannan masu hukuncin guda biyu sai Aliyu ya ce musu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, atadriyani ma alaykuma, kun san wani irin nauyi ne akan ku? Inna alaykuma in ra'aytuma an tajma'a jama'atuma, abin da yake kanku in kun ga wannan matar da mijinta a hada su su je su ci gaba da aure, a warware matsalar su je su gaba da aure. Fakalatil mar'a, ita matar sai ta ce raditu bi kitabillahi li wa alayya, ta ce na yadda da abin da littafin Allah ya ce, in ni littafin Allah ya favorin na yadda, in kuma shi ya favorin na yadda. Wa qala az-zawju, amma shi zaujin mijin sai ya ce amma al-furqatu fala, gaskiya fa ni fa ku hukunci a raba da matata ban yadda ba. Sai Aliyu ya ce kadabt, kai ƙarya, wallahi la tabra hatta tarda bi kitabillahi azza wa jalla laka wa alayka, ba za ka bar nan gurin ba har sai ka yadda littafin Allah ya zama shi zai hukunci a kanka ko a gare ka ko a kanka. To kaga ana samun wato iyalai guda biyu, mutane daga wannan ɓangaren iyalai, daga wannan ɓangaren iyalai, a samar da hakan a zauna dan ai hukunci. Shi sa Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in suna nufin gyara Allah zai musu dace. Wasu sun yi ƙoƙari su ce ana nufin in miji da matar suna so su shirya, to waɗannan hakamainin za su zama sun samu me, Allah sai musu dace su zauna akan. Amma abin da malaman tafsiri suka faɗa shine in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in dai wannan hakamainin suna nufin gyara na wannan auren, to Allah zai ba su dace. To wannan ya haifar da matsala ta fiqhu mai yawa. Shin yanzu wannan hakamaini din idan suka kashe auren ya kasu, ko in suka kashe auren bai kasu ba? Sai suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce a'a, in ca suka yi a dawo a yi zaman auren, to wannan suna da dama, amma in ca suka yi a rabu, wannan ba su da dama. Da haka su matsayinsu shine su gyara aure ba su rusa shi ba. Aka ce to menene hujjar ku? Suka ce hujjar tana cikin ayar, domin ga ayar ta ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in suna nufin gyara Allah zai gyara musu, Allah zai musu dace su gyara. Allah bai ce in suna nufin rabuwa ba, Allah bai magana rabuwa ba. Tunda Allah bai magana rabuwa ba, ba su da haƙƙin su raba aure, sai dai suna da haƙƙin su haɗa shi aje a ci gaba da zama. Wannan ita ce maganar Qatada da Zaid ibn Aslam, Haka Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Thawr da Dawud az-Zahiri, kuma hujjarsu shine in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Muna gane? Sai suka ce Allah bai ambaci rabuwa ba, amma sai aka ce inda wakilai ne, cewa macen ta wakilta wani ta ce kai ne wakili na, duk abin da kai na yarda da shi. Mijin ya ce kai ma kai ne wakili na, duk abin da kai na yarda da shi. Muna gane? Wakili ai kamar agent kenan. Duk wanda ka wakkala akan wani abu kuma ka bashi iya scope din da zai aiki, kuma yayi aiki within that abin scope, to duk abin da yi laka ko kuma alaika. To sai suka ce in wakilai ne da aka tayar, to wannan in suka raba aure, aure ya rabu. Amma in haka mai ne, to gaskiyar magana jumhur ba su yadda ba, ba su yadda ba. Wannan yasa Sheikh Abu a wannan Ibn Abdul Barri al-Maliki ke cewa ga wata maslaha, wata mas'ala, cewa da aka zo hakamai ne sai suka haɗu, wannan sai ce a raba, wannan sai ce a haɗa. Sai aka ce duk magana su babu hujja. Su hakamai ne sai sun samu ittifaki. Da hakamai ne za su zo su hukunci ce to za ta koma yau, to za a aiki da wannan magana. Amma da hakamai ne za su hukunci, wannan ya ce za ta koma yau, wannan ya ce za ta koma sati mai zuwa, to duk magana su ba ta za a yi itibari da ita, magana wani bata fita wani ƙarfi ba. Shine abin da Ibn Abdul Barr yake cewa. Yace wa ajmal ulama ala anna al hakamain idha ikhtalafa qawluhuma fala ibrata bi qawlin akhar. Idan magana ta saba, to ba za a yi amfani da magana kowa ba. Sai ce wa ajma'u ala anna qawluhuma nafidun fil jam'i. Sannan malamai sun yi ijma'i akan cewa in dai za a haɗa matan ne da mace da mijinta, nan ma an yi ijma'i. Amma sun yi saɓani, shin in suka ce a raba za a raba? Jumhur suka ce za a iya, amma waɗanda ba jumhur ba suka ce ba za a iya ba. Kaga saɓani kenan. Shine ma'anar in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance masani, khabiran, mai ba da labarin abin da ya sani din subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan me yake koya mana? Yadda gidajenmu za su zauna. So da yawa aurenmu yana lalacewa saboda mun bar asalin al'adarmu. Me asalin al'adarmu? A da ba za ka auri mace ba sai iyayenka sun yadda ka aure ta. Ba za ta aure ka ba sai iyayenta sun yadda su aure ka aure su an ka wannan ta aure ka. Za ga auren da iyaye ake yi, in saɓani aka samu ma iyaye ne suke shigowa, yanzu za su warware, kowa ya tilasta nasa. Amma yanzu auren a'a, yin sa ake kawai a titi, sai wanda take so. Shi ma ba ruwansa, ba iyayensa a ciki. Wannan ya jawo sake-sake suka yi yawa, saboda mutum in zai yi saki ba zai shawara da kowa nasa ba, kawai ba te masa ba ya sake ta. Shi sa mafi yawan saki, da za ka je ka nemi dalili na yin wannan sakin, da za ka nemi dalili na yin wannan sakin, to sai ga dalilin bai kai dalili ba. Muna gane ha? Wanda da ka ga yadda ake yi, ga iyayenka ga iyayensu, in ba a san juna ba iyayenka su bincika su waye ku kuma waye kai, kai ma iyayenka su bincika su waye ku kuma waye ita. Amma yanzu ma saboda zaluncin society, za a ga cewa wai in za a yi aure, wai dangin mata ne suke bincikan miji. Ka ji kai da za ka ɗauko kanka nauyi, kai da za ka yi agaji da taimako, ka ɗauko responsibility ka ɗora kanka, wai kai ake bincika, amma su kuma ba za a bincike su ba. Shi sa duk iyayen matar da suka ce za su bincike ka, kai ma ka bincike su. Muna gane? Duk dalilin da suke nema a kanka, to kana da irin dalilin ko sama da shi kuma a kansu. Amma sai ga namiji ya zama soko, wai shi a je a bincike shi, shi amma ba zai bincika ba. Kuma ka kalli aure da yawa, an zo za a yi aure gurare da yawa, za a ga cewa inda tsaya za a duba qualities, a ce a faɗi quality na namijin, shine wani, shine wani, shine wani, shine wani. Ita ma a ce ita ce wani, ita ce wance, ita ce wance. Za a ga gaba ɗaya ba ta kai 10 ko 20% na shi wannan mijin ba, ba ta kai 10 ko 20% nasa ba. Amma sai mutum ya je kaskantar da shi kansa, ana mai wulakanci a wajen aure. Muna secondary school, muna matasa, akwai abin da muke rubuta, wani turanci mai kama da Hausa.
Sai mu zo, mutum ya zo, ka san ɗan jami'a, ya je ya ga mata sun ƙi kula shi, sai zai faɗi bakan magana a cikin bango, wai "Girls are like city bus, if you miss one you can get another." Wannan a Hausa ne, wai 'yan mata kamar mota Hiace, in ka rasa wannan sai ka samu wannan. To namiji ya ji fefe kenan. Da haka shi aure abu ne da ake masa da tsari, da iyayenka da iyayenta, da kai da ita, kowa ya binciki kowa, mu ga cewa za mu iya auren juna ko ba za mu iya ba. Amma sai ido, musamman namiji, sai idon sai rufe, ya ga dalilan da zai hana ya auri mace, amma sai ya dage sai ya aure ta. Bayan ya aure ta kuma wannan halayen su zo suna damunsa a kanta. Shi kuma aure da a yi shi a rabu wanda a ce ba yi ba. Shi yasa in za ka yi aure ka tsaya ka bincika, ka caji duk requirement da addini ya ce a duba, ka duba shi. Kai ma requirement da kake da shi bayan na addini akwai naka, akwai naka da kake so. Ka san wani yana da waɗansu requirement a cikin zuciyarsa wanda wato ba lalle ba ne a samu. Ka san wannan kallon fim ɗin Hausa da karanta littafin Hausa ya sa mata da maza suna neman mazan da ba za su samu ba. Yarinya sai da tana neman namijin littafi. Shi namijin littafi ya fi kowa kyau, ya fi kowa hankali, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa kirki. Shi haka namijin littafi yake. Kuma haka mata macen littafi take. Wata rana muna karantar da mata, sai wani zai same ni wai na son mace zai aura. Da ya tashi zuwa ya zo akan jincan, sai ya ce min, "Malam, abin da ya sa an ce nan gurin akwai mata 'yan boko kaza kaza." Na ce to. Ya ce yana son ta zama hafizar Qur'ani, ta yi digiri a sciences, kaza da zaɓar discipline, sannan kuma ta zama fara, doguwa, mai kyau, kuma dan Allah 'yan gidan suka su zama talakawa sosai. Shi ba jincan ya zo, ai ana ganin ka da jincan ƙasar talaka ne. Da jincan ya zo kuma gashi gajere haka da abin nan ɗinsa. Na ce to ai kar makallahu, kai yadda ka ce a samu wannan matar, na farko dai babu ita. Na ce kuma ni da zan ga irin wannan ɗin da ka lissafa, to ni ya zai na ban ma? Ai ba zan ban ma ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa abin da muka yi. Allah ya sa aljanna makoman mu. Allah ya fi mana laifukan mu da kurakuran mu. Allah ya ji kan iyayen mu. Allah maɗaukin sarki sa da mu da iyayenmu da zuriyarmu duka yan aljanna ne. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتلاوتنا يا رب العالمين. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sunayenka mafiya kamala. Ya Ubangiji, ƙasar mu tana cikin damuwa, Allah ka warware mata. Allah, shugabanninmu, Allah ka shiryar da su, ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Ya Allah, wanda ba za su shiri ba, Allah ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Allah, duk wanda suke da hannu wajen kawo kidnapping da banditry da Boko Haram da dukkan wani abu da yake cutar da al'umma, musamman yankin arewa, ya Ubangiji, in zai shirya, Allah ka shirya mana shi. Allah, in ba zai shirya ba, Allah ka ɗaiɗaita shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka haɗa shi da musibar da bala'in da za su shagaltar da shi daga irin wannan mummunan aiki. Mutanen da suke karkara, Allah ka ba su mafita. Allah ka tsare mu, ka tsare ɗan uwanmu da suke cikin karkara daban-daban. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka shirye da mu, ka ɗora mu kan tafarki madaidaici. Allah, kamar da muke taruwa a cikin wannan masallaci mu karanta littafinka, mu fassara shi don mu aiki da abin da kake nufi a ciki, ya Allah. Allah ka tara mu a cikin jannatul firdaus haka. Allah ka tara mu a cikin jannatul firdaus haka. Allah ka tara mu a cikin jannatul firdaus haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.